Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malamai na, shugabanni na, tare da dukkanin girmamawa, na lura da cewa waɗansu mutane sun tsintsinci bayanai na, sun karkasa su ba tare da sun ji su a dunkule da manufar da nake bayani a kai ba, wanda hakan ya haifar da sun yi musu mummunan fahimta, wanda hakan ya sa ko shakka babu dukkanin mai imani idan ya ji hakan da irin wannan mummunan fahimta da wasu suka ba wa maganar tawa za ta tunzura shi, wanda na san hakan shi ya jawo cece kuce a cikin al'umma. To al'umma ta sani Allah shaida ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin girmamawa a wajena in ka cire Allah sama da shi. Kamar yadda ya faɗa, imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba har sai ya so ni sama da iyayensa, sama da 'ya'yansa, sama da kansa. Wannan shine aƙidata. Wannan ne ma yasa tsawon rayuwata tare da ƙarancinta babu abin da na gudanar a cikin ta mafi yawa face karatu da karantarwa, ko dai na Alƙur'ani ko na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka game da waɗanda suka ji zance na ba yadda yake ba, sakamakon an jujjuya mun shi ransu ya ɓaci, to ina fatan su fahimci ga abin da nake nufi, kuma Allah ya huci zuciyarsu. Kuma ina musu nasiha a gaba, idan suna so su yi wa mutum hukunci to su rinka jin zancensa cikakke, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yi haka. To sannan kuma waɗanda suka yi irin wannan aikin na jefa mutane a cikin damuwa, na san akwai waɗanda su ma ba da gangan suka yi ba. Ina roƙon da ni da su Allah ya fi mana baki ɗaya. Akwai kuma waɗanda na san da wasu manufofi nasu suka yi, in suna da rabon shari'a Allah ya shirye su. Mafi girman zaluncin da za ka yi wa mutum, ka ɗauki abin da ya fi so kuma ka ce ya muzanta wannan abu. Allah Maɗaukakin sarki ya sani ba abin da nake so face zaman lafiya da kwanciyar hankali da fahimtar al'umma da haɓakar arziki. Babu wanda ya fi cin moruwar zaman lafiya sama da mai karantar da al'umma, domin zaman lafiya shi yake ba da mutane su zama cikin nutsuwa, wanda wannan nutsuwar ita ce ƙashin baya na al'umma ta fahimci karatu kuma ta yi aiki da shi. Da haka ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sakawa mai girma gwamna da alkhairi wannan kwamiti na shura wanda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar annabi, masoya masu ƙauna ga wannan janibi na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Saƙo na musamman zuwa ga ɗaukacin al'umma, maza da mata, yara da manya, daga bakina ni Abdul Jabbar Kabara. Ma'ana wannan saƙo da manufarsa shine kan waɗannan kalmomi da aka daddatse, wanda ni ina cewa natijarsu ta fito ne daga hadisai na ƙarya, kuma ina yaƙi da su don kare darajar annabi da rasawa da magautansa makamin da suke yaƙar annabi da addinin musulunci da su. A daidai lokacin da wasu suke datsaya suna cewa a'a, ni ne nake faɗar wannan abu, babu su a cikin littafai. Masu sauraro hankalinsu ya rabu, masu bina da suke iya samun lokaci su ji sun gane me nake faɗa, amma wanda iya datsewar suka ji ko suka gan mu ajiye wajen zama da aka yi, ana cewa nuna gun, ina cewa ba lokaci, to irin wannan ba su fahimce ni ba. Me nake nufi da cewa ba lokaci? Shine hadisan nan wani lokaci a samu 10 ko 10 ko 20 ma, duka suna magana ne kan abu ɗaya. In aka tattaro su guguda sai su fitar da wannan natija wadda nake yaƙi da ita. To sadda aka ce a minti 10 ka nuna maganar da sai an haɗa hadisai aƙalla 10 ko 20 sannan ta fito, dole ka ce ba adalci ba, a baka lokaci ka kare kanka. In ya karu shi kenan, in bai karu ba a ɗora daga nan. Abin da bai samu ba kenan a jiya. Kuma aka ce da cewa an ce nuna ban nuna ba, wanda hakika lokaci ne ba a ban ba, domin natijar hadisai ne aƙalla 10 ko 10 ko 20 take ba da wannan ma'ana ko wannan sifa ko wannan suna. In ana son a nuna wannan sifa ko ma'ana ko suna, sai an ba da damar karanto waɗancan hadisai sannan wannan ma'ana ta fito. Wannan shi nake nufi cewa a ba da lokaci. To amma duk mu yanke ta gaba ɗaya, Mu tafi kotun Allah mu ɗunguma. Wannan shine masarin asirin bayyane, masanin asirin ɓoye, kuma gare shi za mu koma ya hukunta mu. Ina cewa da al'umman musulmi, idan waɗannan maganganu miyagu daga ni suke, ƙirƙirar su nai, babu su a littafin hadisi, to aiko lallai wannan ya isa babban laifi da zunubi da ya wajaba in gaggauta tuba. Ba ma sai wani ya ce mun ko wani ya tilasce ni ko ya sa ni ba, wanda kuma ya tilasce ni kan wannan in har daga ni ne ban da masoyi irinsa, amma in ba daga ni ba ne, daga waɗancan littafai ne, to wannan kuma ya zama wani abu daban. Sai mu roƙon Allah ya haska wa al'umma su tashi tsaye, mu tsarkake addininmu, mu fidda hadisan ƙarya daga ciki domin gudun kar a rusa mana addini da su. In kuma yadda wasu ke faɗa babu a cikin hadisan nan daga ni ne, to ina shaida duk duniya tuba na magaggauci da farko Ubangiji subhanahu wata'ala kafin kowa, da neman afuwar Ubangiji da neman gafararsa idan har daga ni ne. Ba ni da wata mafita duniya ta da lahira illa neman gafarar Allah, domin babu abin da ya kai ya manzan Allah a gonsa sadda ya danƙe ka kan annabi, ba mai kwataka domin annabi ne mai kwataka, kuma ya zama kan annabi aka danƙe ka. Idan daga ni ne yau duk duniya ta ji waɗannan maganganu, to lallai ina gaggauta janye su da tuba a kansu. In kuma a littafai suke, mu taru mu yaƙi mu fitar da addini daga cikin wannan yanayi na waɗannan musiba ta hadisan ƙarairayi, mu tsabtace annabin mu sallallahu alaihi wa sallam yadda Allah ya tsabtace shi. Wannan shine takaitaccen saƙona ga dukkan al'ummar musulmi, tare da kyakkyawan fata na Allah ya haɗa kanmu, ya haɗa kalmar mu, ya gusar da gaba da ƙiyayya a tsakaninmu, ya ba mu ikon tashi tukuru mu yi wannan addini aikin da ya wajaba a yi masa a wannan lokaci wanda shi ya fi buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah kuma ya tsawaita numfashin mutane, domin wallahi tallahi suna ganin abin nan kamar wasa, suna raina ni. Na rantse da Allah sai na ga bayan su akan wannan gagar. Wannan gaskiyar da nake kira kan cewa Allah duk wannan gayyar sai ta fashe ta banni wallahi azim. Ba na rarrashin kowa, kuma duk mai makami ya fito da shi. Amma ina gaya musu haka Allah yake gwajinsa. Yana ciki wata 6 aka ɗauke mahaifin. An haife shi wace shekara 6 aka ɗauke mahaifiyar, shekara 9 aka ɗauke kakan. Duk wanda aka nuna aka ce shi ne gatan sai ɗauke shi. A shekara 1 ɗauke Abu Ɗalib, ya ɗauke Nana Khadija, kwana 1 tsakani. Ko a sama a ce baye babanka, wace ce babarka, wane ne kakanka, wane ne gatanka, su waye danginka, duk ya kwashe su. Dan ya nuna kafirai gashi nan ku niƙe shi, ku niƙe shi mu gani irin wacce ake yanzu. Gangaminsu da yawansu yana ba su jiji da kai, suna kallo na tilo nawa nake, ni kuma ina kallon su nawa suke. Gangamin bai ban tsoro, billahi allazi la ilaha illa hu, ganin ku nake ba ku kai rabin guntu ba, domin ba ku da gaskiya dukan ku. Kuma a ƙasan kuna gani da yadda aka dinga marisuwa da Sayyidina Ibrahim da Sayyidina Al-Qasim da Sayyidina Abdullahi a shekara ɗaya su ma Allah ya kwashe su. Shi ma Ibrahim Mu'azzamu ɗin ba a je Madina da shi ba, kai hatta matan ma duk aka kwashe su, sai aka ban masa ɗaya tal. Ita ma ɗayan kullum a cikin jiya, ita ta fara bin sa bayan wata 6, kuma gashi zuwa yau lamarin sa tsayi. Aka mai da shi a zahirin gatan da ake ganin shine gata, duk Allah ya sunce wa ma'aiki wannan dan kar a ce ‘ya'ya ya bari, aka kwashe ‘ya'yan. Iyayensa ne suka ƙasaita, aka kwashe iyayen. Danginsa sai aka sa ba mai ƙinsa irinsu. Duk da inda za a nuna maka rauni ba wadda ba a jarrabi ma'aiki da shi ba. Aka jarrabe shi da talauci, babu komai a hannunsa. Aka jarrabe shi da ƙarancin gata, aka kuma ƙarfafi magautansa, aka ba su dukiya da mulki. Din dan ne dan Allah nuna shi yake. A ƙarshe duk ina gayyar take. Waɗannan duk Allah ya jari za ka kakkazaci wani akwai wani gangami da yake ba wa na Allah tsoro. Wallahi wannan gaskiyar ba za mu daina faɗarta ba har sai mun shiga kushewa.